Dai mun gani na cewa General Tchiani da tawagan shi sun dawo Niamey jiya da dare. Alhamdulillah, sai mu ce Allah ya hutas gajiya, kuma Allah ya sa insha Allah duka yarjejeniya da tattaunawa da aka yi ta kawo amfani ga ƙasar mu Nijar. A bayanin shi General Tchiani da ya yi a lokacin da aka yi sinyan kwantara tsakanin Nijar da Turkiya, cikin bayanan shi ya gode ma shugaban ƙasar Turkiya na kamawa da yake ma Nijar, tun ma ya ce alal aƙalla lokacin da shi shugaban ƙasar Turkiya na yau Recep Tayyip Erdogan, lokacin yana Premier Minister kin Turki, ya sauka Nijar a 2013. A lokacin nan ya ce nan ne ma za a ce farkon ƙarfin alaƙa ta kirki tsakanin Nijar da Turki, inda a lokacin nan aka buɗe hospital, aka buɗe makaranta, aka ƙara Turkiya ta ƙara kama ma Nijar wurin gine-gine, wurin abubuwa masu yawa, kuma musamman ma fannin tsaro. General Tchiani ya jinjina ma ƙasar Turkiya a wannan kamawan da suka yi, har ya tuna da dogon tarihi na baya, General Tchiani da ilimin tarihi. A abun da ya shahi tsaro, General Tchiani bayan jinjina da ya yi ma shugaban ƙasar Turkiya na kamawa da yake ma Nijar da ƙasashen Sahel, ya ce shi General Tchiani akwai lokutan da ya ce kamfanonukan Turkiya idan Nijar tana sayan kayayyakin tsaro, sai kamar suna so a biya, tun da kamfanonuka ne, ko ma na ƙasa ne ko ma kuma privé ne, aikin su ne, kasuwanci ne suke. Ya ce amma akwai a lokaci da yawa wanda shugaban ƙasar Turki shine da kanshi yake ce ma wa'innan kamfanonukan a kai kayan tsaron nan, a kai ma Nijar kayan tsaron nan ba ma tare da Nijar ta biya ba, wai daga baya Nijar ta biya. Ku diba irin yarda da cooperation mai kyau da ake yi. A nan sai ku diba bambancin cooperation wurin sayan kaya da muke yau daga ƙasar Rasha ko daga ƙasar Turkiya, musamman ma yanzu muna maganan Turkiya. Daga bakin shugaban ƙasar na Nijar, General Tchiani, shine ya tabbatar mana da haka, na cewa shugaban ƙasar Turkiya yana tabbatar da cewa kayan tsaro sun kai mana a cikin lokaci kafin ma mu biya kuɗin su. Idan mun koma mu'amalar mu da ƙasashen Turawa, ku diba ku gani lokacin da sojawan Amurka da Faransa suka zamna a cikin ƙasar mu, babu kayan yaƙin da ba su da. Amma idan an yi wasu hare-hare a cikin Nijar, ba su tada wa'annan kayan yaƙin su je da a tsare Nijar. Ku diba lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya hito ƙiri-ƙiri ya ce ƙasashen Afirka, ƙasashen mu francophone, wai ba su da izinin su riƙa sayan kayayyakin yaƙi, su dai in muna so tsaro su ne za su zo su tsare mana ƙasa. Ku diba bambanci na cewa 'yan mulkin mallaka ba su so mai abun kirki, akwai kuma ƙasashe na Turai wanda su kullum alaƙansu da ƙasashen Afirka su ƙaru ne, mu ma mu ƙaru, ba tare da sun yi wani munahunci na baya ba. General Tchiani dai alhamdulillah ya dawo cikin gida, kuma muke fatan insha Allah mu ci gaba da gani irin wannan ziyara masu muhimmanci a sauran ƙasashe, ko a Afirka ko a wajen Afirka, duka wurare wanda za su riƙa kawo mana amfani, duka wurare da ƙasashe wanda suke girmama Niger, kuma ƙasashe wanda zan mu riƙa hulɗa su su ƙaru, mu ma mu ƙaru cikin mutunta juna. Daga Mali da yaƙi da ta'addanci, hukumar Mali ta hiddo list hada su Iyad Ag na mutane wanda ta sa miliyarrika, ba miliyan yika ba, miliyarrikan kuɗi ga wanda ya faɗa ma hukumar Mali ina suke, ko kuma wanda ya ma tashi da su, ko ma menene. Wannan ta yiwu mu ɗan diba abun kamar cewa kuɗi ne ake sawa da yawa a lokaci ana iya bunƙasa arziki. Ba a bunƙasa arziki, ba a gyaran ƙasa idan babu tsaro. Duka ƙasashen da suka gyaru suka bunƙasa arziki don cewa ne alhamdulillah sun tabbatar da tsaro, ba a damun su. Kuma a yau mun san da cewa ƙasashenmu na Sahel ana aiko mana 'yan ta'adda kamar tururuwa don su ɓata mana tafiya, musamman ma ƙasar Mali da suke so ko tiya ne su yada ta su sa ta a hannun 'yan ta'adda. Mali ta hiddo wannan listin don ta jayo hankalin 'yan ƙasa su yi aiki da kuɗi. Wannan abu ne ni a gani na wallahi Afirka tun da jimawa ya kamata a yi, tun da wannan ita ce strategy Turawa. Idan kun diba Amurka, kullum sai ku ga ta samu miliyoyikan kuɗi. A shekaran jiya nan FBI kin ƙasar Amurka ta hito da wani list na mutane wanda su ma mutane ne an sa kuɗi ana neman su. Abin da ya sa Venezuela aka ci amanar shugaban ƙasar Venezuela, rahotanni suka ce a shofar kin shi, makusancin shi, shi aka ma alƙawalin miliyan 50 na dola, shi ne ya faɗi wurin da yake, tunda shugaban ƙasa ne ba nan da nan ake sanin wurin ba, shi ya faɗi wurin da suke, kuma da wasu makusantan shi su ma aka ba su cin hanci. Kuma har yanzu Trump bai ba wa'annan mutanen kuɗin ba. Kuɗi ba ku gani fa. Kuɗi kullum suna ɗaukan role babba Na jayo hankali na 'yan ƙasa. Har ta'addan da ake, akwai da yawa wanda sun ɗauki bindiga dan ana yi musu alƙawarin kuɗi ne,